Samu da rashi, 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 samu da rashi. Samu da rashi.
Lafiya? Abokina, ba mu je inda za mu je ba, na ga ka taka birki.
Wallahi wata yarinya na gani kuma zuciyata ta ɗasa akan cewar ina so na aure ta. Ka ganta can?
Ayya, subhanaka azim. Gaskiya abokina, ina mai baka shawara, ka san kuwa yarinyar nan kuwa?
A'a, ban san ta ba, wace ce ita?
Ta, ai wannan yarinya da kake gani, duk wanda yake neman ta ko ya sa ran shi a kanta, to ɗayan biyu ko uku, ko ya rasa rayuwa ta yi, ko wani abu ya faru da shi, ko kuma a neme shi ya ɓata.
Ita wannan ɗin?
Eh, ita, of course. Saboda haka in ma kana ciki, to ka fita daga ciki.
Amma abokina, ka tabbata?
I'm sure, na tabbata. Yarinyar da ma a layi a layi, a unguwa a unguwa ba wanda bai santa ba ma. Da haka ina mai baka shawara gaskiya ka fita daga harkar yarinyar nan.
Allah ya kyauta.
Amma
Shamsu ko?
Eh, Shamsu ba.
To ko zan iya jin wani ɗan takaitaccen bayani daga gare ka?
Ni sunana Shamsuddin Idris Lawal. Sana kuma ni haifafen garin Kano ne a cikin anguwan Ɗorayi. Bayan haka kuma ni ɗan kasuwa ne, ina da shaguna a cikin kasuwa.
Ya yi man Shamsu. Malam Shamsu. Ba komai ne yasa na ce Rukayya ta kira man kai ba, sai dama ka san al'amarin aure. Yana da kyau idan za a yi aure a yi bincike a san waye za a ba saboda yanayin rayuwar da ake ciki yanzu. Ka gane?
Gaskiya ne.
Wannan shine dalilin da yasa na ce ta turo man kan yi magana.
Haka ne, ai bincike na da kyau. Sai dai ni ina so a gaggauta a yi bincike nawa saboda babu abin da iyayena suka fi so irin su ga ranar aurena.
Shikenan, ba damuwa. Na gode ƙwarai da gaske. Malam Shamsu, ko me kenan Allah yadda zan faɗa mata.
To shikenan.
Za ka ji daga gare ta.
Yaya, na gode ƙwarai. Ni zan koma. Ga wani.
Aha.
To shikenan.
Ka bar shi haba, ni fa yayanta ne.
Gaskiya ne.
Kuma me nema ba zaune gari banza ba.
To shikenan. Na gode ƙwarai.
To ba damuwa.
Na baka lafiya.
To Allah ya tsare.
Insha Allah.
Sauka lafiya. Allah ya kiyaye.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salamu.
Ah, kaka kina ta nan ne?
Ina nan gurin Amadu. Shin da Allah in tambaye ka mana.
Kaka lafiya ne?
Allah bu ayi ƙahar wani sarki. Shin Amadu, tambayar da take so in maka, ai gobe ne ku ɗaura auren nan ko? A to, a dai magani idan tusa za ta hura wuta. Ƙaryar banza magana wofi. To ji ma Allah ya sa wannan mijin kai ya ce ya fasa gobe cikin jama'a bayan an tari ɗan ɗaurin aure ya ce ba ai. Shi ke da zance ne ya riga dai ya cika gari ya tar. Gari dai ya ɗauka. Ai Allah akubar aure martaba daraja ne mai tarin yawa. Kai.
Malima, assalamu alaikum.
Alhamdulillah, an ƙaraso. Alhamdulillah, alhamdulillah,
Wallahi kuwa, an zo. Malima, ya ina jama'an ne suke?
alhamdulillah. To jama'a sun zo an taru kuma sun dan
Alhamdulillah. Magana aure ce. Na riga na fasa. Ko ba haka ba?
Ka fasa?
Na fasa magana aure, na fasa. Malam ya riga ya sani dama. Ni dan kasuwa ne. Dan haka duk mutane na sun zo, na sallame su, abokai na kasuwa, kowa na ce ya tafi, na riga na fasa.
Me ya faru wai?
Kawai na fasa, ba zan yi ba. Na fasa auren nan.
Ka fasa ko kace? Ka fasa kacewa?
Ahmed, Ahmed, ka riƙe ni?
Ka fasa? Me ya faru? Ka fasa ko kace?
Ka san waye kake riƙe ni?
Ahmad, saka shi. Saka shi Ahmad.
Wallahi sai ya sa a kama ka.
Saka shi Ahmad, saka shi.
Ka kiyaye ni Ahmed, Samsu dan kasuwa kenan, Alayhi Samsu dan kasuwa ne.
Saka shi. Saka shi Ahmad, saka shi. Ba haka za a yi ba. Jira, jira Alhaji, jira.
Ahmed, riƙe ni kai ba.
Ba haka za a yi ba.
Jira Alhaji, ba haka za a yi ba.
Ka san wane ne ni?
Alhaji, ni abin da nake so tsakankaninku.
Wallahi sai ya sa a daure ka, Alayhi Samsu dan kasuwa, ka ka tambaya.
Abin da nake so ni tsakankanin Alhaji, ya ka ba haka za a yi ba.
Aure ne na fasa, ban yi.
A yi maslaha tsakanin dangin kuna na anguna da na amare, a samu a yi maslaha.
Ko da ya gwal ce, ko da ya gwal ce na batta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ban so.
Subhanallah.
Na fasa auren.
Sha haƙuri.
Kai ina wani ɗauko mana kayana.
Sha.
Ɗauko mana kayana, ka tare motoci mu Tare motoci.
Kyauta. Allah ya kyauta. Allah ya sauka. Allah ya kyauta. Eh? Ni wannan abu na rasa gane mai wannan lamari, a ce tsakanin dangin ango da na amare da na amarya an ki tsaya a fahimci juna, sai wannan ya ce kaza wannan, to idan ba a tsaya ba ta ya za a yi a fahimci juna? Wannan abu shi ya ce kaza, shi ya ce kaza, har kasuwa ta haye mai ɗaurin auren. To Ubangiji Allah ya sauka, Allah ya sauka, wannan abu bai daɗi ba, Allah ya sauka.
Samu da rashi, samu da rashi.
Allah buwa ya gagar misali, ana ga duk kun yi tagumi an yi jugum jugum. Kowa fuskar shi kamar ya haɗi ta kai. Dama ni na san wannan lokacin zai zo. Wallahi watan tonan silili ya tsaya, watan tonan asiri ya bayyana. Kuma wallahi ni inda na ji daɗi na gode ma Allah da wannan yaro ya fahimta, ya gane gaskiya gaskiya ce, Allah kuma ya bashi ikon binta. Ah, to ai ba rabon zai zama marigani. Duk wanda fa ya ga laifin wannan yaro ai da gangan. Ya dai gane kisan nan dai yin shi ake. Bil haƙƙi da gaskiya shi yasa ya janye, ni ban ga laifi ba da ya ce auren nan ya fasa bi.
Gaskiya kaka, ni fa wannan lamarin akwai lauje cikin nan. Ya aka kasancewa Imran zai fasa? Kuma aka kasancewa shi ma wannan zai fasa? Dama fa tun jiya kin gaya min.
Ƙwarai kuwa.
Gaskiya ni fa ban yarda da wannan abin. Akwai wani abu da ake boyewa a cikin lamarin nan.
To ai kai ka riga ka zama zammatacce, ka zama mallakakke. Ai an riga an gama da kai. Kai mai taurin kai, abin duk da aka gaya maka baka yadda da shi. Gashi nan abin a bayyane yake. Ai ba ɓoyayyen al'amari ba ne. Gubar da aka ƙunso a cikin ganye. To wannan su a bayyane suka taho da ita. Kaga dai ina Umar Da ya shigo neman auren nan babu Umar. Umar ya kwanta dama. Haka zalika Imran, Adamu haka, amma kai saboda tsabar taurin kai, kai ka kafe. Ka kusa zama mara gani. Dai ba za ka ji abin da nake gaya maka ba.
Tunda wannan lamarin ya zama, sai a zo sai za a yi ɗaurin auren nan sai ya lalace. Za ki aure na auta? Za ki aure na?
Za ki aure shi? Sunan kamar ganye. Kama shirya. Na yi asararka. Ni yanzu abin da ya rage man in je in sai likkafa ni in aje da turare da zanzan. Sunan kamar ganye. Magana banza ƙarya ne tusa ta hura wuta ke ko sai kin ci ubanki. Kai sake tunani.
Kuma ki daina kuka.
Samu da rashi, samu da rashi.
Lafiya Rukayya? Rukayya lafiya? Wa'annan kuwa ai kayan Ahmed ne. Tashi mu je. Rukayya. Rukayya. Rukayya.
Wai Allah na. To yanzu ni cikin dajin nan gashi ba kowa, wa zai kama min in taimaki wannan bawan Allah? Ya Allah ka kawo min ɗauki.
Fatima! Fatima! Fatima!
Kai ka ce ka bani shi jiya.
Na fasa. Na ce na fasa.
Ni dai wallahi ba wai. Dan Allah ya kai haƙuri ina son ganin shi.
Duba ka gani tun jiya fa da ya fita. Bai kwana a gidan nan ba. Yanzu haka ban daɗe da dawowa ba daga gidan su Kalila abokin shi.
Haba ni sai ba. Ya kamata ki saki ranki. Tunda na zo cikin gidan nan har yanzu ko magana baki. Kuma kin san cewa so bai taɓa zama ƙiyayya.
Ƙarya kake yi Irfan, so yana zama ƙiyayya. In baka sani baka sani, daga ranar da ka wanko ƙahuwa ka shigo gidan nan babu farin ciki kwata-kwata a rayuwata. Na tsane ka, na tsane ka, ba na son ka, ka ƙyale ni mana, a'a ka ƙyale ni, ba na son ka.
Ƙarya ke da saiwa.
Na shiga.
Kai yanzu duk abin da duniya za ta zage ka, na lura shi kake yi. To ahir, wallahi ka fita ido na in rufe. Ka je ka raba yaro da yarinya tana son shi yana son ta. Kai ga isasshe ko?
Ƴaƴan naki maciyata? ‘Yan duniya ga ɗaya ma can ya ta yawon banza. Har yanzu bai dawo ba. A haka kike so shi kana in zo ɗauki ɗaya tan ba da, ba zan ba da ba.
Music Temple P Production ke gabatar muku da wannan shiri mai suna Labarin Nusaiba Majanun Sabuwar Fuska. Sabon shiri ne da ya samu jajircewar aiki daga fasihin darakta Murtala H. Muhammad. Wannan shiri an ɓata hankalin dare domin ganin an kawo maku aiki wanda ya sha bamban da saura.
Banda sai ba ko yaron nan Irfan ake turawa ya je ya samo maganin nan tunda na ga yana son ta.
Ni gaskiya ban iya cin amana ba.
Wurinka na zo neman alfarma. Ka taimake ni yadda Allah ya taimake ka.
Dan Allah Alhaji, ka sa a sako yaron nan masu.
Dakta Jummai.
Labarin
Ba zan yi ba.
Wallahi akwai Allah yana nan a madakata yana kallon
Mu ma ga Allah muka
abun banta ajibi duk a cikin shirin Labarin Nusaiba Majanun sabuwar fuska. A cikin shirin za ku ga jajircewa, sadaukarwa a yayin da sahibin nata jarumi ya garzaya cikin daji domin nemawa sahibar tasa magani na cutar da ke damunta. Shi kuwa mahaifin yarinyar bai ga irin ƙoƙari tare da jajircewa da sahibin nata ya yi domin nema mata magani ba.
Malam, ya kashe ta ko? Wallahi sai mun shari'ar kai. Wallahi sai mun shari'ar kai.
Lawai komai yana iya yi. Wannan mutumin mugun mutum ne. Azzalimi macuci, amma kuma Allah ya fi shi.
Abubuwan ka ɗauki iyaka bashi ina ji da kunne na.
Yanzu nan baka ji abin da ake ba kai.
Me aka yi?
Kai baka gane wai.
A yayin da ya shiga ya fita tare da zuwa wurin boka domin ganin ya haukatar da jarumi. Shirin yana koyar da mu zamantakewar rayuwa tare da abubuwa mabambanta. Ku dai kalli shirin mai suna Labarin Nusaiba Majanun sabuwar fuska. Shiri ne da zai ringa zuwa maku a duk ranar kowace Asabar akan YouTube channel ɗinmu mai suna Abdul Hakim Amama. Shirin na zuwa maku ne daga Music Temple Production, mashiryin shiri Audu Malam, rubuta labari Nasir Sani, ɗaukar nauyi Abdulhakim Amama, ba da umarni Murtala H. Muhammad. Zai ringa zuwa muku wannan shiri mai suna Labarin Nusaiba Majanun a kowace ranar Asabar ƙarfe 8 na dare akan YouTube channel ɗinmu mai suna Abdulhakim Amama. Ku danna mana subscribing tare da alamar ƙararrawa. Mun gode.
Tsohon ƙarfe! Tsohon tukunya! Gani na zo!
Da Allah ya sa mutane sun san sirrin da yake cikin wannan sana'a ta jari bola, to da mutum ma ba zai shiga siyasa ce zai takarar gwamna ba.
Yaro gashi kamar mutumin kirki, ashe munafiki dan iska ne.
Ni nake san kasata?
Ka san waɗannan?
Wallahi ban san su ba.
Idan ɗan sanda a ƙasa kowace iri ce a duniya bai gyaru ba, to ina tabbatar maka al'umma suna cikin tashin hankali da fitina.
Gidan yari za a kai ni.
Daga kama yaro sai a ce za a yi kotu.
Aiki za ku koya mai ne? Suka ce wai ni suke siyarwa kaya.
Ka sata lafiya shine zai fi kowa ba da shaida a kanka.
Wai.
Awal ne.
Maciyaci irin wannan?
Wai wannan wani irin son kai ne?
Shi ne ai.
Kannywood Exclusive ke gabatar muku da
Su wa'annan yaran suna sai da ma'awal kayan sata, kuma sun tabbatar da haka san ansa.
Ba zan ba da wani abu don ku zare ɗana daga cikin wannan abu ba.
Sun ci mutunci na.
Tsangwama, wulaƙanci, kaskanci, kallon hadarin kaji, ka ƙi su ko ka so su, su dai sana'arsu suke yi. Lu'u-lu'u.
Barayin banza, barayin wofi.
Ina kuɗi zai fito?
Dama ita duniya sha'anin kowa daban, to amma fa bakin da Allah ya tsaga baya hana shi abinci. Lu'u-lu'u.
Kin fi kowa sanin halin mahaifinki.
Mahaifina yana so ya raba ni da Auwal.
Ki rabu da shi mana. Me kike tunani yanzu?
Ka ce har yanzu dai kana bullawa.
Na gode miki sosai. Sai wata rana.
Sai yaushe za mu yi arziki kenan?
Gani na ga Allah ina son in share shi bisa doron ƙasa. Babu shi.
Na fahimci abin da kace ba.
Akwai matsala.
Kusan mafita.
Lu'u-lu'u labari da kuma tsara shi Ibrahim Bala, ɗaukar nauyi Lawal A. Agga Bawan Mata, shiryawa Isa Bawa Doro.
Wa ya faɗa maka shi muka so kawo wuƙa?
Shi ne na cika mun kaji. Mu haƙura kawai.
Har ya fara ambaton sunayen mutane a bakinsa. Asirin mu zai tono.
Ba da umarni Ali Gumzak tare da Aminu K. Eza. Lu'u-lu'u.
Me amfanin wannan? Ba ƙaramin shiri za a yi ba. Kai baka san kunar da zuciya take ban ana yaba wannan mutumin. Bakin ciki ne a cikin rayuwata. In karya shiri shiri ke so ba kori ba.
Lu'u-lu'u. Wannan shiri zai riƙa zuwa muku a kowace ranar Asabar da misalin ƙarfe 8 na dare tun daga ranar 1 ga watan Januwari na shekara ta 2022 a tashar Kannywood Exclusive TV.